Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da warhaka. Kamar yadda na yi magana, na ce za mu shiga kashi na biyu daga takaitaccen tarihin Salahuddin Ayubi daga bakin babban malaminmu Mufti Sheikh Dr. Ahmad Gumi. Insha Allahu yanzun nan za mu shiga, kuma ina ba da shawara ga wanda bai saurara episode wannan kashi na farko ba, yana da kyau, yana da muhimmanci mutum ya saurara. Saboda haka jama'a, a yi sauraro lafiya.
Amin. Wannan yake magana ya ce, akramakallah, karatun yau da aka yi ya nuna cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam bai san ana bauta mishi ba. Ya ce shin har malaman da suke ba da bayani cewa Annabi Isa zai dawo, shin in ma ya dawo ba zai san ana bauta mishi ba?
A'a, shi ku kuskalli wani abu. Wanda suke cewa ba zai dawo sun ga hadis ƙwararo cewa yushaku an yanzila fikum Ibnu Maryam. Hadisai ga suna mutawatiran ma'anawiyan ba lafziyan ba. Wanda suke cewa zai dawo sun ga hadisai ga sunan nan can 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 magana Isa zai dawo mutawatir. Saboda haka tunda dai zai dawo ba sa tadabburin kuma sauran ayoyin Qur'ani, sun sa kwado sun kulle tadabburin duk wani abu na Isa tunda dai zai dawo ba sa tadabburi. Amma in kai adna tadabbur na Qur'ani shi zai nuna maka to wayannan hadisan dole wani abu, dole a yi musu wani abu, dole a yi musu ta'awili. Kamar yadda su da hadisi ya inganta a wurin su Isa zai dawo, ayoyin Qur'ani suka yi wa ta'awili don ya ɗauki dawowan shi. Kun fahimta? Mu kuma yanzu da Qur'ani ya bayyana a'a ba ya ɗaukan ta'awili, sai zama dole wayannan hadisan a musu ta'awili. To duk wanda Allah ya bashi basiran ilimin geography, ilimin history, ilimi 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 ya hada ya gani, zai ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa dawon Isa ba abun mamaki ba ne, ya ma faru, ya ma faru. Akwai ni al-Isbahani da yake magana Salahuddin Ayyubi, yake cewa da lokacin manzanci ne, da lokacin manzanci ne lokacin da bayyana, da lalle an saukar da ayoyi na ayashi Salahuddin Ayyubi, domin abin da yi ba a gan shi a wani musulmi ba tun bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana talauci, Turawa sun kama Baitul Maqdis, wannan Baitul Maqdis da Isra'il ke so ta rusa, da suka shiga Umar bin Khattab shekar Umar kullum ya buɗe shi ya zama masallaci. Da suka shiga suka kashe musulmai majzara, suka sa katon cross, suka dinga kashe musulmai. Ƙasan Falastin gaba ɗaya duka tana hannunsu. Sai Allah ya fitar da wannan yaro saurayi, ba balarabe ba Kurdi, tun yana ƙaramin soja ya zama kwamanda, ya ƙwace Misra, ya zo ya ƙwace Sham, ya haɗa Misra da Sham, sannan ya kewaye su, ya yaƙe su Turawan. Kuma Allah ya bashi iko ya ƙwace wannan cross. Wannan cross ɗin kamar yadda Hajarul Aswad yake a hannunmu, su wurin su haka wannan cross yake. Mene sun ce cross ɗin da aka kera Isa na asalin true cross shine da shi suka zo daga shi tun daga Rome, suka bi Antakiya, suka shigo Syria, suka kai shi Baitul Maqdis. In za a babban yaƙi sai an ɗauko shi, a ɗauko shi a kai shi a kafa a wurin da za a yaƙi. To wurin kawo shi nan a kafa a yaƙi Salahuddin Ayyubi, Allah ya bashi iko a kansu, aka kama cross. Cikin sarakuna, don sarakuna ne da yawa, da na Faransa da na Ingila, duk suka haɗu suna yaƙin mu da kowa da sunan cross. Allah ya bashi nasara, amma cikin su ɗaya sarki ya ce shi ba zai bashi afuwa ba, sai ya kashe shi da kanshi. Salahuddin Ayyubi da kanshi da takobin shi ya kashe shi. Cross kuma Aka halaka cross. Har yau ɗin nan da kuke gani ana neman wannan cross, an rasa inda yake. Har masu tarihi musulmi ba su san inda yake ba. Amma me da aka ɓata wannan cross, true cross, sai Turawa suka yi gangamin da ba su taɓa yi ba, shine crusade na uku. Ba sun zo bane don su kama Baitul Maqdis, ba sun zo bane, sun zo kawai shi Salahuddin Ayyubi ya ba su wannan cross. Shin yana da muhimmanci a wurin su ko bai da? Gangamin da ba su taɓa yi ba, suka zo suka taru. Akwai wani gari aka yana cikin Isra'il yanzu, suka zagaye garin, musulmai 3,000 a ciki. Salahuddin shi kuma yana can da dakarun shi sun mai yawa, ba zai iya far musu ba. Kawo cross, ko zinari na wuce kake so za mu tara maka. Salahuddin ya ce ba cross. Suka fitar da mutanen aka, suka ce to ku sauko, ku sauko. A gaban Salahuddin Ayyubi da sojoji shi da garin su, ɗaya da ɗaya ana fille kansu, mutum 3,000. Wato cross ɗin nan, musulmi jinin shi da aka kashe mutum 3,000 suna kallo, sun kasa komai. Cross ɗin yana da muhimmanci ko bai da? To in Allah ya annabi ya ce wa yaksiru salib, yaksiru as-salib, dan Maryam zai zo ya karya cross. Wani salib? Ka tambaye su ayi salib. Mutane jahilai kawai Allah.
Allah ya saka ba da alkhairi.
To, masha Allah ya uwa. To, mun ji wani kaso daga cikin takaitaccen tarihin Salahuddin Ayubi daga bakin Mufti Sheikh Dr. Ahmad Gumi. So insha Allahu za mu haɗa wani kashi nan gaba. Kamar yadda na ce, yana da kyau wanda bai saurari kashi na farko ba ya bi ya saurara, sannan ya haɗa da wannan. Tarihi ne mai fa'ida kuma ga duniyar musulunci, abu ne wanda akwai haske, akwai ilimi sosai a ciki. Yawwa, Allah ya ƙara taimakon mu, Allah ya ji ƙan magabatan mu, Allah kuma ya ƙara fahimtar da mu addini, ya ƙara ɗaura mu akan hanya madaidaiciya. Assalamu alaikum.